Ma'aurata shiri ne wanda yake shiga gidajen ma'aurata domin ya gano matsalolin da suke faruwa a gidajen, domin a samo hanyoyin da za a bi a magance waɗannan matsalolin da suke faruwa. Sunana Khadija Ahmad Tare ne ce wacce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan rana filin namu muna tare da Malam Zahraddeen wanda da shi ne za mu kasance a cikin shirin. To Malam Zahraddeen, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, a wannan rana za mu tattauna ne akan makomar namiji mai bibiyar mata na waje waɗanda ba muharramansa ba, wanda kuma za mu ji hanyoyi ko kuma illolin da hakan yake haifarwa. Malam Zahraddeen, ka ji maudu'in da za mu tattauna a wannan rana.
Masha Allah, na ji maudu'in da za a tattauna.
Na'am.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, duba da maudu'in da aka bani, da farko zan fara yin magana akan menene ita zina. Haƙiƙa zina babban laifi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani da shi a cikin Alƙur'ani mai girma, sannan kuma ma'aiki tsira da aminci su tabbata a gare shi ya tsoratar a cikin hadisai da dama dangane da zina. Ayar da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba da wacce ta fi shahara a kan zina ita ce wala taqrabu zina. Ba wai ma yin zinar ba, kusantar zinar shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya hana, ballantana a ce ma mutum ya aikata wannan zinar.
Na'am.
Sannan ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tsoratar a hadisai da yawa da yawa waɗanda suka hani akan aikata zina, saboda zina tana daga cikin manya-manyan laifuka waɗanda suke nisanta bawa daga rahamar Ubangiji, sannan kuma suke nisanta bawa da addininsa ma gaba ɗaya. Daga cikin abubuwan da suke jawo zina akwai na farko kallo na misali kallon mace, yawan kalle-kallen mace. Misali su mata, haƙiƙa Allah ya sanya al'ummar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sun kasance daga cikin mata waɗanda aka ɗaga darajarsu, aka ba su girma, aka mutunta su, suka san cewa lallai lallai addinin Musulunci ya musu gata. So idan ya kasance mace tana yawan shiga wacce bata kamata ba, dole mutane za su dinga kalla. Wannan kallon da ake yi wa da za a yi wa mace yana daga cikin babbar hanya ta aikata wannan alfasha ta zina kenan. Sannan na biyu, maganganu waɗanda ba su kamata ba, irin kalamai na batsa waɗanda za su sa har a ji ra'ayin ma za a iya yin zina. Sannan daga cikin waɗannan abubuwa akwai kallo zuwa ga abin da Allah ya haramta. Haƙiƙa akwai iyakoki da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa idanuwanmu. Akwai hadisi da yake magana akan cewa zinar ido shine duba ga abin da Allah ya haramta. So wannan shine zinar ido. Bayan nan, a daga cikin abubuwan da suke jawo a yi zina ma da akwai keɓancewa da macen da ba muharrama ba. Mutum ya keɓance da wacce ba muharramarsa ba, wannan ma zai iya sa su su ji a ransu cewa za su iya yin zina. Sannan baki
Mm.
yana daga cikin manya-manyan dalilai na afkawar mutum abubuwan da
Mm.
ba su kamace shi ba a rayuwa. Sannan idan aka zo maganar maudu'inmu shine mutumin da yake da aure sannan yake zina ko?
Na'am.
Masha Allah. To,
Ko ma ba zina ba, irin yana bibiyar haka dai, yana yin dai wasu abubuwa dai da ba su dace ba da su matan na waje.
misali mutumin da yake mazinaci kuma ya taɓa aure, ƙarara akwai hadisan da suka tabbatar da hukuncinsa. Shi dai wannan mutumi wanda ya taɓa yin aure, addinin Musulunci ya yi bayanin cewa wannan mutumi yana da hukunci na kisa. Hukuncin kisan da ya tabbata a gare shi shine za a kashe shi ta hanyar jifa. Jifan da ya tabbata a addinin Musulunci za a yi wa wannan mazinacin, za a tona rami daidai jikinsa, wanda idan aka saka shi a cikin ramin zai kasance iya kansa da wuyansa za a gani.
Mm.
Sannan kuma bayan nan za a nemi ƙananun yara waɗanda shekarunsu ba su kai shekarun balaga ba, za su jefe shi har zuwa lokacin da zai mutu.
Mm.
Idan waɗannan ƙananun yara za su yi masa jifa, za su jefe shi, za su jefe shi, za su jefe shi. Sannan kuma ba wai irin jifan nan za su yi masa da manya-manyan duwatsu ko a'a, duwatsu ne saffa-saffa waɗanda ko zai mutu ba zai yi mutuwa mai sauƙi ba.
Mm.
Yana daga cikin hikimar addinin Musulunci na yi masa wannan hukunci saboda ya ɗanɗana uƙuba tun a duniya kafin ya je lahira.
Na'am. Na'am.
So amma kuma wannan hukunci da za a yi masa ana kyautata masa zaton rahamar Ubangiji, tunda ba kowane mai imani ba ne zai yi wannan abin sannan kuma har ya kawo kanshi har a yi masa wannan hukuncin. To wannan kawo kanshi ɗin da ya aka tabbatar da shari'ar a kansa shine zai tabbatar da cewa imani ya zo masa, sannan kuma za a yi masa fatan rahamar Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
Gaskiya.
Ina fata ina tafiya a daidai yadda ya kamata.
Na'am. Na'am.
Masha Allah. Bayan nan sai shi kuma magidancin da ya kasance yana zina, wannan shine hukuncinsa. Sannan akwai abubuwa da dama waɗanda zina take jawo wa mutum, wanda idan har labari ko bayani ya fita cewa wannan fa mazinaci ne, a sa ma a ba shi da aure, da farko kimarsa za ta zube, mutuncinsa zai kasance bai da mutunci a idon kowa.
Mm. Na'am.
Duk wanda zai gan shi, walau yaro, walau babba, walau mai hankali, maza, mata, kowa zai ga cewar wannan ba mutum ba ne nagari. Misali mutum yana kasuwanci ma za a ga cewar ai kai wannan ya riga ya ɓata al'amarinsa.
Ƙwarai.
Bayan nan mutum a ce wannan mazinaci ne ya je neman aure, za a ga cewar ai in dai har bayaninsa ya riga ya fita zai yi wahala a bashi aure, saboda ba kowane gida ba ne gidan mutunci dai za su ba da aure a ce musu wannan mazinaci ne su ɗauki 'yarsu su ba da.
Tabbas.
To sannan bayan nan mutuncinsa zai ragu idan ya je neman aure, shi ma zai yi wahalar samu.
Ai kuma akwai waɗanda ba sa yin aure a gurin da aka san su, sai su tafi can wata shiyyar da ma ba a san su ba, su je su nemi aure saboda kar a soke musu idan suna da wannan ɗabi'ar.
Yawwa, to wannan kuma kin ga ai addinin Musulunci ya ba da damar dukkan wanda ya zo Neman auren 'yarku a yi bincike.
Tabbas.
Kin ga rashin yin wannan binciken ne zai sa a ɗauki 'ya a bashi. Amma idan har an yi bincike yadda ya kamata, aka bi diddigi, aka bi diddigi, tunda ai ba da binciken neman aure ai ba a yin shi da sanin wanda za a ba aure.
Mm. Mm.
Ana yin shi ne ta sigogi daban-daban. Mutanen da za a tura ta yiwu 'yan unguwa ne ko kuma a'a baƙo ne zai zo ya nemi 'yan unguwa, mutane masu mutunci, su yi bincike akan a'a, wane yana son 'yarmu, menene halayyarsa. Sannan kuma dukkan wanda ya ɓoye wata gaskiya a dangane da neman aure, shi ma na farko dai ya saɓa wa Allah.
Na'am.
Na biyu, ya yi ha'inci a kan neman gaskiyar da aka yi masa.
Mm.
Sannan dukkan wani abu da ya faru wanda ba mai kyau ba yana da kamasho ake cewa ko yana da wani kaso na ɓarna da ya faru.
Mm. Na'am. Mm. To malam, sakamakon yanayin lokaci za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga nan ɗakin muna yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV.
To masha Allah.
Inda a yau muke tattaunawa akan makomar namiji mai bibiyar matan waje. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin 'ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da ke amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. So Malam Zahraddeen, wane jan hankali kenan zan ce ko kuma kira za ka yi ga su masu aikata irin wannan ɗabi'ar wajen ganin sun guje wa ko kuma sun daina ta, sakamakon za ka ga cewa suna da zuri'a, ko da ba su da ita a wannan lokaci, to za su haifa a nan gaba. Wane kira za ka ko wace shawara za ka ba su wajen ganin sun daina irin wannan al'ada, sakamakon hakan yana bibiyar kamar zuri'a, ko da bayan ba ka raye hakan zai iya ringa bibiyar zuri'arka har ƙarshen rayuwa?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Akwai wani hadisi da Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa dukkan al'umma wacce take yin zina, haƙiƙa wannan al'ummar Allah yana fushi da ita.
Mm.
Sannan kuma wasu muhimman abubuwa za su kasance sun tawaya a gare su.
Na'am.
Na farko shine addini. Haƙiƙa dukkan al'ummar da ya kasance akwai mazinata a cikinsu, zai kasance addininsu, riƙo da addininsu ya yi rauni.
Na'am.
Zai yi rauni sosai da sosai. Misali, za a kira sallah, mutum ba zai mai da hankali ya zo ya ba.
Tabbas.
Idan mutum ya riƙi addini, dukkan irin waɗannan abubuwan duk ba za su faru da shi ba.
Tabbas.
Misali, akwai wani hadisi, akwai wata aya da take bayani akan cewa lallai sallah tana hana alfasha da mummunan aiki. To mutumin da ya riƙi sallah, ya riƙe ta ka'in da na'in, da lokaci ya yi zai je ya yi ta, baya wasa da ita. Haƙiƙa dukkan wani abu mummuna wanda addini baya so ba zai tasiri a kansa ba. Sannan na biyu, dukiya. Dukkan mutumin da dukiyarsa ya alkinta ta, yana aikin alkhairi da ita, yana bin dokokin Allah da ita, wannan dukiya za ta tsare sa, za ta tsare masa mutuncinsa, za ta kiyaye masa dukkan abubuwan da Allah baya so. Amma mutumin da babban burinsa ya je ya samu kuɗi, ya wulaƙantar da su wajen alfasha, haƙiƙa wannan mutumin za ga cewa dukiyarsa ba za ta amfana masa wani abu ba sai wannan abubuwan da yake ƙoƙarin yi da wannan dukiyar. Abu na uku shine rayuka.
Na'am.
Haƙiƙa yawan zinace-zinace yana yin asarar rayuka. Misali, mutumin da ya je ya yi zina a can, ya yi zina a can, ya yi zina a can, dole akwai zinar da za a iya samun juna biyu.
Tabbas.
To su kuma dukkan irin waɗannan abubuwa za ki ga ana ƙoƙarin a ɓoye. To garin wannan ɓoye-ɓoyen za a zo a ce za a zubar da wannan cikin. To kin ga a nan an samu asarar rai.
Tabbas.
Sannan abu na gaba, hankali. Dukkan mutumin da ya lazumci yin zina, yana da wahala a ce mutum yana yin wannan alfasha kuma a ce hankalinsa yana nan a daidai da daidai.
Tabbas.
Saboda dole hankalinsa ba a waje ɗaya yake ba, shine tunanin wancan, shine tunanin wancan. To duk inda aka ce abubuwa sun yi tunani-tunani ya yi wa mutum, dole hankalinsa ya taɓu. Sannan abu na gaba akwai mutunci. Kamar yadda na yi magana a baya, mutuncin mutum, mutum ko ahalinsa aka ce wannan ahalinsa ai akwai mazinaci a cikin ahalinsu, za ki ga kome ana ɗan yin ja da baya da baya da su, musamman a ɓangaren addini, ɓangaren shugabanci na al'umma, ɓangaren tarayya ta alƙarya ko in ce gari ko unguwa.
Mm.
Sannan abu na gaba shine nasaba. Nasaba, tunda mutum ko yana yi, misali tunda an ce magidanci ne, magidanci kana da gida, kana da 'ya'ya, kana da yara, aka ce mutum kuma gashi mazinaci ne, dole wannan nasabarsa sai ta taɓu. 'Ya'yansa za su ji a bata ma ba zai ji kunyar 'ya'yansa ba.
Na'am.
Su 'ya'yan nasa su abun zai tarawa, tunda duk wanda zai zo zai musu gori akan cewa ai mahaifinku gashi gashi, mahaifinku gashi gashi.
Ƙwarai.
To dole wannan abu zai musu ciwo. Sannan kuma su ma gaba za su ji cewa a to ga abin da mahaifinmu yake yi kuma ga abin da yake ja mana, to mu ma me zai hana mu ma mu dinga yi?
Ƙwarai.
To kawai kin ga a nan al'amura sun riga sun dagule, shi ba Ba kwaɓa ba ƙyala, tunda shi ba zai iya zuwa ya ce musu ku daina ba, tunda shi suka ga yana yi. Sun kalle shi, sun ga irin rayuwarsa, kuma ita suke kallo, ita suke duba. To sannan akwai abubuwa da suke jawo har a ma yi zinar ta ɓangaren mace. Abu na farko na faɗa na ce akwai bayyana tsiraici. Muna wani zamani da ba a cewa komai, amma sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu a kaso 50, a kaso 100, kaso 50 na mata suna yin shigar da duk wanda ya gani, in dai har mutum mai tsoron Allah ne, mai hankali ne, mai tunani, zai kau da kansa. Amma idan aka ce mutumin lalatacce ne, mutumin banza, to daga nan kuma zai fara bibiya. A ina za mu haɗu, ya za a yi, ya za a yi. Tun daga nan kuma shi kenan. Sannan abu na biyu, yin kwalliya lokacin fita. Za ta fita, za ta rambaɗa kwalliya ta fita. Duk inda za ta gifta kallonta ake, duk inda za ta gifta kallonta ake. Tun ana kalla ana kau da ido, tun ana kalla ana kau da ido, har sai an zo matakin da wasu za su kalla, za su ji cewa a lallai wannan fa ta yi, ya kamata a bi ta. Abu na uku, shafa turare. Haƙiƙa turare wani abu ne mai ɗaukar hankali. Duk inda aka gifta, babban burin wanda ya ji wannan ƙanshi ya ga daga ina turaren nan ya fito. Idan aka duba aka ga ga mace ta sa turare, to a yanzu ma dai a wannan zamanin da ake ciki, ai turare alama ce ma na nuna cewa yarinya ma ba yarinyar kirki ba ce ba. Tunda ta sa turare fu duk inda ta wuce kawai ana jin ƙanshi, tana ɗaukar hankalin mutane.
Ana jin ƙanshinsa.
Sannan abu na gaba, rangwaɗa ko irin su kashe murya in za a yi magana, a zo a dinga kwarkwasa haka, ana abubuwa dai gashi nan gashi nan. Sannan abu na gaba, cakuɗuwa maza da mata. Maza da mata su cakuɗu a wajen biki, wajen shagulgulan sallah, wurare dai abubuwa dai kala kala, kasuwanni duk da dai sauransu. Wannan cakuɗuwa maza da mata, mutanen da ba muharrami ba. Misali addinin Musulunci ya fitar da wani hadisi wanda yake bayani cewa kada mace ta fita ta yi tafiya mai dogon zango ba tare da wani muharraminta ba, ba tare da muharraminta ba. To kin ga wannan fita ba tare da muharrami ba, a je kuma a cakuɗu da maza, shi ma wannan hanya ce wacce take jawowa a yi zina.
Tabbas.
Sannan akwai wasu munanan laifuka waɗanda su ma daga cikin zina suke, amma waɗannan zina-zinan sun fi muni a cikin zina. Zina na farko shine zinar ɗa da mahaifiyarsa. Akwai hadisin da ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fitar na magana akan cin riba. Yake cewa kaɗan mafi ƙanƙantar laifin abin da za a kwatanta mai cin riba da shi shine mutum ya je ya zina da mahaifiyarsa. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, laifi ne ƙatoto wanda shi ma yana daga cikin manya-manyan laifin da zina ta ƙunsa. Sannan na biyu, zina da matar aure. Mutum ko mai aure ne ko ba mai aure ba ne, ya yi zina da matar aure, ko tana misali ko wacce take da aure a lokacin ko kuma wacce aka rabu da ita ba ta da aure. Zan ba da misalin ƙissar wata Mata a zamanin ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wacce ta yi zina. Ta zo fadar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Take ce masa, ya ma'aikin Allah, haƙiƙa na yi zina. Sai manzon Allah ya shiru kamar bai ji ta ba, ya shiru ya ƙyale ta. Sai ta ƙara faɗa masa, shi ma sai ya nuna kamar bai ji ta ba. Tana ganin kamar bai ji ta ba. To amma shi a ransa wannan abun, munin wannan abun ne ya sa ya kasa kula ta. Sannan kuma baya so kowa ya ji, yana so abun ya zame mata kamar sirrinta.
Na'am.
Sai ta ƙara faɗa masa a karo na uku. Sai ya ce to ki je ki haife abin da yake cikinki. Ki je ki raini cikin da kike da shi, ki je ki haife. Da ta haihu sai ta ƙara dawowa, sai ta ce ya ma'aikin Allah, gashi na haife. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sai ya ƙara ce mata ki je ki shayar da shi har ki yaye shi.
Mm.
To duk manzon Allah yana yi mata waɗannan abubuwa ne don kar ta dawo, saboda nadamar da ta yi ne ya sa ta zo ta tunkare shi da wannan magana, ta kawo masa wannan koken.
Na'am. Na'am.
To shi kuma manzon Allah yana so, ya so mata rahamar Allah, baya so ta dawo. Sai ta je ta yaye wannan yaron, sai ta ƙara dawowa. Ta samu manzon Allah ta ce masa gashi na yaye. Sannan manzon Allah ya ce to ga hukuncinta. Aka je aka shirya aka jefe ta. Kin ga wannan yana daga cikin muni na yin zina, musamman ga wanda ya taɓa aure ko kuma yake da aure a lokacin.
Mm. Na'am. To malam, sakamakon yanayin lokaci za mu dakata a nan, sai in Allah ya kai mu wani lokacin za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, kada ku manta shirin Sirrin Ma'aurata ne kuka kalla daga nan Matashiya TV, inda muka tattauna tare da Malam Zahraddeen akan makomar namiji mai bibiyar matan waje. Malam Zahraddeen, muna godiya, Allah ya ƙara hasken makaranta. To sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace duniya da lahira. Allah Ubangiji, abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mana a mizani, wannan da muka yi kuskure daga mu ne, ya Ubangiji Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, muna godiya sosai da sosai. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim da taimakon Hajar Abdullahi. Ni Khadija Ahmad.